Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a gidan nan na Habib 24 TV, wanda muke kawo muku shirye-shirye mai matuƙar amfani da nishaɗantarwa da ilmantarwa da nagartawa. Ku ci gaba da yin subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun saki sabon shiri zai isa gare ku. Har yanzu muna cikin English conversation, wato tattaunawa da Turanci, inda yau za mu ci gaba a episode na 9, inda muke ci gaba da tattaunawa tsakanin mutum biyu. Wannan tattaunawar ita ce kamar haka. "Hi Mark," wai kamar ta na yi mai sallama ne. Sai ya amsa mata ya ce, "Hi, hi." Sai ta ce masa, "What are you planning today? What are you planning today?" Sai ta ce masa, "Shin me kake shiryawa ne yau?" Sai ya ce mata, "I'm not sure yet. I'm not sure yet." A yanzu ni bani da tabbacin wane shirye-shirye nake. Sai ta ce masa, "Will you like to have lunch with me?" Shin za mu je mu ɗan ci abinci ne? Ko kuma mu ɗan yi wani lunching, ma'ana dai ko dai mu ɗan sha wani abu ko ice cream ko lemu haka. Sai ya ce mata, "Yes, when?" Eh, yaushe to? Sai ta ce masa, "Is 11 a.m. okay?" Ƙarfe 11, is 11:30 a.m. okay? Ƙarfe 11 da minti 30 na safiya ya yi? Sai ya ce mata, "Sorry, I did not hear you. Can you say that again?" Ban ji abin da kika ce ba sosai, za ki ƙara maimaitawa? Shine "Sorry, I did not hear you. Can you say that again, please?" Sai ta ƙara ce masa, "I said 11:30 a.m." Na ce ƙarfe 11 da minti 10 na safiya. Sai ce mata, "Oh, I am busy then. Can we meet a little later?" A wannan lokacin ina da ɗan wasu ayyuka. Za mu ƙara haɗuwa ne bayan haka? Shine "Okay, I'm busy then. Can we meet a little later?" Sai ta ce masa, "Okay, how about 12:30 p.m.?" To me zai hana mu je ƙarfe 12 da minti 30? Okay, how about 12:30 p.m.? Sai ce mata, "Okay, where?" Shi to ina za mu je? Shine "Okay, where?" A ina? Sai ce, "How about Billy Seafood Restaurant? Bill Seafood Restaurant." Sai ya ce mata, "Okay, where is that?" A ina wannan yake? Where is that? A ina wannan yake? Sai ta ce masa, "It is on 7th Street." Yana kan lamba 7, a kan hanyar nan lamba na 7. Sai ce, "Okay, I will meet you there." To zan haɗu da ke a wajen, ko kuma za mu haɗu a wajen. Wannan kenan daga cikin tattaunawa ta episode na 9. Muna godiya da yadda kuke bibiyan mu na cikin wannan bidiyon namu. Mun gode sosai. Kuma har yanzu dai muna ƙara sanar da ku, duk mai wata tambaya ta WhatsApp ko kuma yana buƙatar wani ya tambayi wani abu, za ka iya yi mana comment a ƙasan wannan ɗinmu, ko kuma za ka iya bin lambar mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani. Mun gode sosai da yadda kuke bibiyan gidan nan namu sosai. Muna godiya, Allah ya bar zumunci. In babu ku babu mu. Muna godiya, ku ci gaba da yin subscribing tare da danna ƙararrawa, ta yadda zarar mun saki sabon shiri zai isa gare ku. Mun gode sosai.